Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby, kashi na 77. Da sauri ya kama hannun na ta kama hannun nashi ta riƙe gam tana duban shi hankali a tashe. Ta ce, "Partner, zan sa da kaina ba." Bai ce mata komai bai miƙa mata rigar, ta karɓa da sauri, sannan ta miƙe ta shiga bathroom. Tana sakawa ta fito kanta a ƙasa tare ta ƙarasa gefen gadon ta zauna. Shi kuma ya miƙe ya switching off light, leaving bedside lamp kawai. Nan take hasken ɗakin ya ragu sosai, sai dim light. Komawa ya inda take, ya tsaya yana kallon ta kafin ya ce wani abu. Ta mararece ta ce, "Zazzaɓi nake yi fa." Murmushi ya saki yana girgiza kai, cikin ran ya ce, "Wani yarinya nan za ta raina wa hankali." A fili kuma miƙa mata hannun shi yayi yana ci gaba da smiling, ya ce mata, "Don't worry, magani zan baki." Bata sake cewa komai ba, ta kama hannun shi ya miƙar da ita, ita kuma ya fara kwantarwa kan gadon, sannan ya fara rage kayan jikin shi dan zafi ya je yana ji. Ai kam idan tana ganin haka ta shiga yarfa hannu, muryar tana rawa ta ce mishi, Me za ka yi?" Bai ce mata komai ba sai da ya gama abin da yake, sannan ya kwanta nan kusa da ita tare da janyo duvet ya rufe su da shi, ya kashe bedside lamp. Nan take jikin Hajiya A'i ya ɗauki rawa sosai, har wani zufa ta ji yana tana tsatsafo mata from nowhere. Yana jin yadda jikinta ke ta trembling, kawai sai ya yi cupping fuskanta ya ɗora forehead ɗin shi kan nata, murya can ƙasa ya ce, "Baby, what is it?" Hawaye yana gangarowa idan ta ce, "Tsoro, tsoro nake ji." Hannu ya kai yana shafa bayanta, a hankali ya sake ce mata, "Don't be please. I am human, I am human just like so you. Don't be afraid, okay?" Da sauri ta shiga kiɗa mishi kai, har yanzu hawaye ba su daina ciko idanunta ba. Voice ɗinta na sake breaking, ta ce, "Ni dai don Allah ka yi haƙuri." Girgiza mata kai yayi, shi ma nashi voice ɗin na breaking, ya ce, "I'm sorry, I can't." Ai yana rufe baki da ta rushe da wani irin kuka, bai san lokacin da ya haɗa bakin shi da nata ba. Lokaci ɗaya kuma kukan ya ɗauke, sai ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kai, tana wani zazzara idanu kamar wanda ta yi ma sarki ƙarya. Bobby dai eyes ɗin shi are still closed, and zuwa yanzu ya san ko duniya za su taru kan shi ba zai iya fasa abin da ya yi niyya ba. A taƙaice, tun Aisha tana zara ido tana ganin abin kamar wasa, har aka zo limit ɗin da zara idon ma ba za ta iya ba saboda bala'i. Tun tana ganin kamar zai tausaya mata ya barta, amma sai ta gama kamar bai san abin da ake kira tausayi ba. Kuka take tun kafin tun karfinta, tana ƙoƙarin kwatar kanta, amma abin ya fi ƙarfin tunaninta. Don haka daga baya sai ta zuba sarautar Allah ido tana ci gaba da hawaye. After a very long journey, Bobby ya samu hankalin shi da natsuwar shi suka dawo gare shi, sai kuma ya fara tunanin ɗanyen aikin da ya yi. Da ƙyar ya iya ɗaga hannu ya sake rungume ta jikin shi, yana sauke numfashi da sauri kamar wanda ya tsere. Duk system ɗin jikin shi feel empty, bai san me yasa ba. Yana jin yadda take rera mishi kuka ƙasa ƙasa, amma ko bakin rarrashin ta baya da shi, tunda shi ne silar faruwar komai. A lokaci mai tsawo suka ɗauka a haka, yana rungume da ita yana shafa bayanta a hankali, har wani baccin wahala ya lallaɓo ya yi masa gaba da ita. Sai a sannan ya iya miƙewa yana takawa a hankali ya shiga bathroom. Wanka ya fara yi, ita ma ya haɗa mata ruwan wankan kafin ya fito. Ya daɗe nan tsaye yana kallon ta, yana recalling abubuwan da suka wakana, yana murmushi. He can't believe it happened. He can't believe yau shi da Lamido sun zama one. Oh Allah, alhamdulillah. Zaunawa yayi a hankali, ya kai lip ɗin shi ya manna mata peck a goshi, yana shafa gashin kanta mai ɗan karen laushi, ya ce, "Thank you so much, wife. I proud of you, kuma I love you." Bata ma san me yake cewa ba, asbacin ta yayi nisa sosai. Tunanin yadda zai tashi ta kawai yake, don haka ya sure ta gaba ɗaya zuwa bathroom ɗin da ita. Already dama ya haɗa ruwan zafi a ciki, so yana shiga ya zaunar da ita, yana ɗan murza hannunta wai ko za ta tashi. Buɗe ido ta yi a hankali tana kallon shi, sai kuma ta fasa wani ihu har ta kusan faɗuwa a ƙasa. Ya saurin kama ta ya haɗa da jikin shi, ya shiga karanta mata addu'a a kunnenta. Kuka ta fara yi sosai tana tutture shi, amma ƙememe ya ki ya sake ta. Don haka ta daddage ta gartsa mishi cizo a can ɗin shi. Ai ba san lokacin da ya sake ta yana shafa wurin ba. Tana ganin ya sake ta, ta ja baya a hankali tana runtse ido saboda wani zafi da ta ji lahirin jikinta. Ruwan zafin da ya haɗa ya nuna mata, ya ce, "You need hot water, baby. Allow me to help you, please." Makale shoulder ɗin da ta yi tana wani ɗaura fuska, ta ce, "Zan yi da kaina." Kallonta kawai yake yi yana tunanin ta hanyar da ya kamata ya bullo mata. For sure ya san idan ya barta ita kaɗai ya da gasa jikinta za ba gasa jikinta za ta yi ba yanda ya kamata ba, amma ya zai da ita? Ganin tsayuwar ma neman gagaranta yake, yayi kundun bala ya sake kamo ta ya danna ta cikin ruwan zafin. Wani ihun da ta sakar mishi saura ƙirsto don kunnen shi ya toshe, amma bai biye da kukanta ba da uban dukan da take mishi.
Ba ya yi mata duk necessary abu, sai da ya tabbata ruwan zafin ya shiga jikinta sosai, sannan ya da mata ruwan wanka ya baro ta bathroom din tana aikin kuka kamar wadda aka ma operation. Sai da ta kwashi almost 7 minutes tana kuka kafin ta yi wankan ta fito tana takawa da ƙyar saboda legs ɗinta da suka riƙe. Kawai gani take dama can mugu ne shi, ganewa ne bata yi ba. Idan ba mugunta ba, wai zai cutar da ita haka? Wai zai kasa tausaya mata? Yana ganin fitowarta ya zo da sauri ya kama ta suka karasa ciki. Bata yi yunkurin ƙwace kanta ba don ta san idan ba da support ɗin shi nashi ba, tafiyar gagaran ta zai yi. A gefen gado ya ajiye ta, sannan ya ɗauko mata wasu kayan ya sa mata da kanshi. Duk da yadda take ture shi bai saurara ba, sai da ya gama analgesic ya bata ta sha da ruwa, sannan ya sake rungumar ta ta kwantar da ita kan gado ya rufe ta da duvet. Kallon ta ya shiga yi yadda take sauke ajiyar zuciya akan kari, sai ta bashi tausayi sosai. Kuma har yanzu hawaye ba su daina zari a fuskanta ba. A hankali ya kama hannayenta ya riƙe yana dan maraicewa ya ce, "Baby, I'm sorry." Tun kafin rufe baki ta ƙwace hannunta daga nashi tana girgiza kai, idan ta a kulle ta ce, "Baka sona." Sake kama hannun yayi yana shagwabe fuska ya ce, "Baby, why will you say that? Please, I love you mana, I love you dearly." Sake ƙwace hannunta ta yi tana cewa, "It is lie, you never love me." Da sauri ya ce, "Wallahi I do, I do love you a lot. Pardon my manners, please." Buɗe idon ta yi tana kallon shi, har yanzu tana hawaye, ta ce, "If da gaske you love me, why ka gana min azaba haka? I almost die of pain." A hankali ya ce, "Baby, it is the love. Believe me, ba da son raina na yi miki haka ba. I just can't control or stop myself. The thing is you are kind of different, baby. You are kind of sweet that when I" Kasa ƙarasawa yi kawai ya lumshe ido tare da pecking forehead da cheek ɗinta ya ce, "I just doesn't know how to put it, love. Na gode sosai for making me a happy man and Allah ya baki aljanna." Banza ta yi da shi tana sake lumshe ido don da gaske haushin shi take tana ji. Bai damu da cewar ta ba, shi ma ya haura gadon ya kwanta tare da matsawa kusa da ita sosai, ya ka hannu ya yi wrapping ɗinta da su, sannan ya kai bakin shi daidai kunnen ta ya ce, "I love you." Still bata ce komai ba, shi ma bai sake cewa ba, sai rungume ta da yi a cikin shi. Yana jin lokacin da bacci ya ɗauke ta, don haka ya juya da ita tana facing ɗin shi tare da gyara mata kwanciya a jikin shi. Ya ɗora kanta a chest ɗin shi, shi ma ya gyara nashi kwanciya ya lumshe ido. Lokaci lokaci yake sakin smile da bai san sanda yake escaping lips ɗin shi as a result of tunawa da abubuwan da suka faru. Shi kam ya gode Allah da ya bashi ita as a wife. Ya tabbata ba kowane namiji Allah ke bawa baiwan mace mai tarin ni'imomi kamar ta ba. Kusan komai tana da shi, ita kan babu inda Allah ya rage ta, sai dai abin da ba za a rasa ba. Washe gari ya riga ta tashi don har yayi wanka ya gama shirya bata tashi ba. Breakfast aka kawo musu daga main house, na haka ya ajiye a dining ya sake koma ɗakin ya ga ko ta tashi, amma har lokacin bata tashi ba. Stool ya janyo ya zauna na kusa da ita ya shiga yi mata pictures da wayar shi yana murmushi. Yadda ta runguma fulo tana wani turo baki, ga gashin ta da yayi scattering at all over, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Ya ɗauke ta pictures da dama, har shi ma sai da ya haɗa fuskar shi da nata ya ɗauka a tare. Ganin ta fara motsi ya saurin ajiye wayar tare da kama hannayenta ya riƙe. Motsa ta sake yi ta ɗan juya mishi baya kafin ta sake juyowa, sai kuma ta buɗe idonta tarwai a kan shi. Ya saki murmushi bayan ya yi pecking forehead ɗinta ya ce, "Good morning, wife." Tura baki ta yi tana hararar shi ta gefen ido. Ya ce, "Baby, na ce I'm sorry mana, abun bai wuce ba ne har yanzu?" Ta baki ta yi kamar za ta sa kuka ta ce, "You almost kill me yesterday." Tana rufe baki ya ce, "Shi yasa na ce I'm sorry, kuma ya kamata ki haƙura. Sanda ne yake miki duk ya janyo haka, amma believe me, ba laifi na ba ne." Harara ta sake maka mishi ta fara ƙoƙarin sauka daga gadon, ya rungume ta da sauri. Murya can ƙasa ya ce, "Baby, please mana, don't be upset with me, please." Rungume shi back ita ma ta yi tana ci gaba da turo baki ɗin ta ce, "Ai dai ba za ka ƙara ba ko? Mutuwa zan yi Allah." Tana rufe baki ya ce, "Stop saying that, ba za ki mutu ba ki bani ba insha Allah. Yanzu ki tashi ki wanka, ga breakfast can mommy ta aiko." Bata yi musu ba, ta raba jikinta da nashi tare da sauke lace ɗinta ƙasa. Miƙewa ya zagaya inda take yana sake cewa, "Can we talk?" Yana cewa, "Can you talk what?" Girgiza mishi kai ta yi ta ce, "I don't know." Miƙa mata hannun shi yayi ta kama ya miƙar da ita tsaye, sannan ya ce, "You she will go."
Ya gani ko za ta iya takawa. Ba musu ta ɗan yi taking step forward, sai dai bata yi nisa ba ta dakata tare da juya tana kallon shi fuska a kwaɓe, ta ce, "Fatina, har yanzu da zafi wallahi." Ƙarasawa ya ɗauke ta zuwa bathroom, ya ce, "Don't worry, yanzu zai daina." Daga haka ya shiga da ita bathroom. Duk wani noke-nokenta sai da ya sake repeating yanda ya mata jiya, sannan ya bar toilet ɗin. Tana gama wanka ta fito, sannan fito nan ma ya yi saurin karasawa ya ɗauko ta ya dire akan gado. Da kanshi ya ɗauko cream ya shiga shafa mata, duk yadda ta so da bari ta shafa da kanta. Kin yadda ya, don haka dole ta zuba mishi ido ya gama shafa mata cream ɗin, sannan ya ɗauko mata undies da kayan da za ta saka duk ya kawo mata ɗakin. Tana ganin undies ɗinta a hannun shi ta wani marairaice ta ce, "Wa ya ce ka taɓa min undies ɗina?" Dungura kanta yayi ya ce, "Mai undies ɗin ma na taɓa, balle su undies ɗin." Rintsa ido ta yi tana murmushi ta ce, "Fatina, baka da kunya wallahi." Murmushi shi ma ya saki yana ƙoƙarin fara saka mata kayan, ya ce, "Sanda nake maki ne ya maida ni shameless. Ai da ba haka nake ba. Ki tambayi Nur, zai faɗa miki yanda nake da kunya a da." Murmushi kawai take, bata ce komai ba. Tana jin shi yana ta budurin saka mata kayan, bata ce ƙala ba har ya gama, sannan ya ce mata ya miƙe ya zuge mata zip. Ba musu ta miƙe mata zipping riga har da su ɗaurin ɗan kwali shi ya yi mata, ya shafa mata turarukan shi, sannan ya sungume ta zuwa dining. Abincin ma da kanshi ya feeding ɗinta sai da ta ƙoshi sannan ya fara ci. Yana gamawa ya ɗauko magani ya bata ta sha, sannan ya kuma ɗaukan ta suka koma falo. Zauna ya yi, ita ma ya zaunar da ita a jikin shi, sannan ya ɗauki remote ya shiga ƙoƙarin powering TV. Aisha da har wani bacci ta ji na neman ɗaukan ta tace, "Fatina, yau ba za ka fita ba?" Girgiza kan shi yayi ya ce, "I'm not going anywhere, yau ina tare da matata." Dan murmushi ta saki tare da zagaya da hannayenta a jikin shi, tana sake kwantar da kai a shoulder ɗin shi, tace, "Nagode sosai, I love you." Hannu ya kai ya shafa face ɗinta kafin ya amsa da, "Nima na gode sosai love, I love you so much." Daga haka ya manna mata peck a goshi, sannan ya shiga shafa kanta har bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciya ya ɗora kanta akan lap ɗin shi, ya shiga kallon fuskarta da baya gajiya da kallo. Lokaci mai tsawo ta ɗauka tana bacci a jikin shi, yayin da shi kuma ya ajiye duk wani abu da yake yi ya maida gaba ɗaya hankalin shi kanta, yana kallon ta kamar yau ya fara ganin ta. Soyayyar ta yake ji na sake ninkuwa cikin zuciyar shi fiye da wanda yake ji yana mata a baya. Har yanzu bai manta abubuwan da suka faru tsakaninsu a daren jiya ba. In fact, abu ne wanda ya san ba zai taɓa iya manta da shi ba har abada. Ya same ta ne kusan fiye da duk yanda yake zaton samun nata. Faranta ran shi ta faranta ran shi fiye da duk wani tunanin mai karatu. Shi ya sai bai da wani abu da zai iya biyan wannan gagaruman kyauta da ta yi mishi, sai dai kawai ya ci gaba da binta da addu'a Allah ya raba ta da iyayenta lafiya, sannan ya bashi ikon kulawa da ita gwargwadon iyawar shi. Wayar shi ya ɗauka daga gefen shi ya shiga ɗaukan ta hotuna kamar ba gobe. Yadda take kwance a cinyar shi sai ya ji wani sanyi da annashuwa suna zagaye ko ina na jikin shi. Sunkuyawa ya yi pecking forehead ɗinta tare da kama hannun damanta ya riƙe a nashi, ya buɗe baki da nufin cewa wani abu, ya ji ana ringing bell daga waje. Lumshe ido ya yi yana ayyana waye yake neman katse mishi wannan jin daɗin da yake ciki. Watching her sleep like this ba ƙaramin farin ciki yake sanya shi ba, amma yanzu ga wani nan da bai san ganin yana wannan farin cikin yana ƙoƙarin kutso musu gida at this time of the day. Sake ringing bell ɗin aka yi daidai lokacin kuma da kiran Nur ya shigo wayar shi. Bai dai ɗauka ba, sai miƙewa yayi ya ɗauke da ita a hannun shi ya nufi flat ɗin shi da ita, dan ya san da ƙyar idan ba Nur ke mishi wannan ringing bell ɗin ba, kamar dai wanda yake bi bashi. Kan gadon shi ya kwantar da ita, ya gyara mata kwanciya, sannan ya fita don ganin wanda ke ringing bell ɗin. Yana ƙara sa ya buɗe ƙofar, fuska a wani ɗaure ya ce, "Ni ban san dalilin da zai sa ka zo ma mutane gida da sassafen nan ba. Na ci maka bashi ne wai?" Maganar nashi ya makale a throat ɗin shi sakamakon tozali da ya da Anti Sumi da Anti Munubiya a bakin ƙofar. Wani irin kunya ji ya lulluɓe shi kamar ya tsaga ƙasa ya ɓoye kanshi a ciki. Yayi ƙasa da kai yana sosa kanshi. Ya ce, "I'm sorry, sorry anti, ashe ku ne." Anti Manubiya na murmushi ta ce, "Mu ne mara kunya. Yanzu da Nur ɗin ne ya zo ba za ka ji kunyar faɗa mishi wannan maganar ba." Shafa kai ya ci gaba dai yana murmusawa ya ce, "Bismillah, to ku shigo ciki." Da sauri Anti Sumi ta ce, "A if we are not welcome, gara ka faɗa mana tun wurin mu mu san inda dare yayi mana tun kafin mu shiga ciki." Da sauri ya matsa daga cikin ƙofar yana cewa, "Haba, come inside mana, ke ma dai kin san ni ban isa in kore ku ba ko?" Shiga cikin falon suka yi. Anti Sumi na ci gaba da cewa, "Saka kore mu mana Bobi."
Ka iya koran Nur da yake aminin kama, balle kuma mu karan kaɗa miya. Murmushi kawai ya saki game da girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. Ƙarasawa suka yi cikin falon suka zauna. Anti Munubiya ta shiga bin falon da kallo tana gyaɗa kai ta ce, "Masha Allah, gida yayi kyau. Bobi, ina amaryar take? Zuwa na yi mu yi sallama dan an jima kaɗan zan wuce Katsina." Dan buɗe idanu Bobi yayi kafin ya ce, "Katsina kuma anti, me zaki a Katsina?" Ta ce, "Bikin kanwar baban su Tahir a Tahir ake yi. Wallahi kaga dole zuwa ya kama ni, ba dan ma wannan bikin naka ba ai da tuni ina can." Kiɗa kai yayi alamar ya fahimta ya ce, "To Allah ya sa alkhairi." Da sauri Anti Sumi ta ce, "Amin. Yanzu ina amaryar take?" Kallon ta ya dan yana hararan ta ya ce, "To bacci take yi." Ta ce, "To sai a taso mana da ita mu gaisa ko anti?" Anti Manubiya da ke murmushi ta ce, "Ba sai ka tashe ta ba Bobi, tunda bacci take ka ƙyale ta, zamu haɗu next time." Yana ɗan shafa kai ya ce, "No anti, ki bari in taso ta." Da sauri ta sake ce mishi, "A'a, na ce ka bar shi ta yi baccin ta, za mu haɗu nan gaba ai. Allah ya baku zaman lafiya." A hankali ya ce, "Amin." Bata san shi ma cikin ran shi ba son tashin ta yake bacci ba, ya faɗa ne kawai dan kar ta yi ce yayi mata rashin kunya, amma da gaske baccin ta yake so ta yi to her satisfaction, tunda ya san jiya ba wani baccin kirki ya barta ta yi ba. Miƙewa Anti Munubiya ta yi tana duban Anti Sumi ta ce, "To Sumayya, tashi mu wuce mana." Miƙewa Anti Sumi ta yi tana ɗan hararan Bobi ta ce, "Anti, da kin bari ya taso mana ita wallahi, maybe ma iskancin shi ne kawai zai ce mana tana bacci. Na san da kira idan ba wani abu yake ɓoyewa ba, baya son mu sani." Murmushi Anti Munu ta ƙara saki ta ce, "Allah ya nuna min ranar girman ki Sumayya." Da sauri Bobi ya ce, "Ke ma dai anti kya faɗa, yanzu har sirika gare ta, har siriki gare ta, amma bata daina irin wannan tsokanan ba." Da sauri ta juya tana kallon shi ido a waje ta ce, "Siriki kuma Bobi?" Yayi dariya ce, "Yes, har gida aka zo aka same ni wai ana son Mimi da aure." Ya ƙarasa maganar yana sake fashewa da dariya. Anti Munubiya na taya shi. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.